Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Wannan bidiyon namu na yau yayi duba ne akan yadda za ku yi connecting Google Authenticator da Bybit ɗinku. Shi dai Bybit ba za ka taɓa yin P2P ba ko ka yi withdraw ko wani abu haka ba tare da Google Authenticator ba. Shine tsaron ya. Kamar banki da kake amfani da shi, BVN shine tsaro. To su ma suna da Google Authenticator wanda za ku yi aiki. Zan nuna muku yadda ake ɗauko Google Authenticator ɗin nan. Da farko za ka shiga cikin Play Store na wayanka, ka rubuta, idan ka shiga Play Store na wayanka kamar haka, ta buɗe ma, sai ka yi searching ɗin Authenticator kamar haka. Kun ga ta nan, Authenticator a sama. Bara in maku shading ku ganta. Wannan shine Google Authenticator. Authenticator ma za ku rubuta wajen ɗauko wai. Yauwa, sai ku yi searching kamar haka. Idan ka yi searching, za ta buɗe ma kamar haka. To abin da za ka yi shine sai ka yi downloading ɗinta. Da ka yi downloading ɗinta, za ta buɗe ma kamar haka. Tana buɗe ma kamar haka, za ku ga inda aka rubuta "add a code" da kuma inda aka rubuta "change account". Misali, za ka kalli nan gurin kai tsaye, abin da za ka yi kenan. Idan kuma ba wannan email ɗin za ka yi amfani da shi ba, za ka iya ɗauko email ɗinka daga nan gurin ka canza shi ainihin email ɗin da kake buƙata ka yi amfani da shi. Yanzu sai abu na gaba shine, bayan ka ɗauko ta, sai ka koma cikin Bybit ɗinka kamar haka. Za ka jira Bybit ɗinka ta buɗe. Yauwa, Bybit ɗina ta buɗe. To inda za ka shiga shine inda aka rubuta asset ɗin nan. Wato nan kenan. Nan za ka taɓa ka shiga asset kamar haka. Kana taɓa asset, za ka ga zaɓuka kamar haka: deposit, withdraw, transfer, convert, giveaway, easy buy. Yauwa, to abin da za ka yi shine za ka taɓa inda an ka rubuta wannan kalmai ta withdraw kenan. Withdraw, abin da ake nufi da withdraw, kamar misali a Bybit, abin da ake nufi da withdraw, kamar misali za ka tura ma wani dala ko coins ko wani abu haka. Na yi bidiyo a baya yanda ake tura dala da coins da sauransu, da yanda za ka yi ɗauko wannan ɗinka, network address ɗin da kake buƙata misali. Duk na nuna yanda ake yi. To da farko kuma transfer da kuka ga an rubuta transfer, ba wai ana nufin za ka tura zuwa account ɗinka ba ne ba. Kamar suna magana ne akan waƴannan account ɗin guda uku. Kun gan su nan. Akwai funding, akwai unified trading, akwai kuma inverse derivatives. To ya kasance in dai za ka yi withdraw ko wani abu ko za ka tura ma wani, in dai coins fita zai daga cikin account ɗinka na Bybit, to ya kasance kuɗin na a cikin inda aka rubuta funding, kamar nan gurin kenan. Funding za ka taɓa kamar haka. To abu na gaba shine wanda za mu ci gaba. Na ɗan dakata ne dama domin in muku bayani. To abu na gaba, za ka taɓa inda aka rubuta withdraw kamar haka. Yana buɗo ma withdraw. Idan ba da number kai ba ko ma dai da number kai, in ka yi linking ɗin email ɗinka, za ka ga nan sun rubuta ma linking. To shi kenan, ka wuce da step one. Sai step two. Step two kuma shine yanda za ka yi ɗauko Google Authenticator ka sa a gurin. Sai ka taɓa kamar haka, ka taɓa inda aka rubuta not set ɗin nan. Ga gurin nan, not set. Za ka taɓa not set kamar haka. Yauwa, yauwa, bari mu ga. Za ka taɓa not set. Wannan da aka rubuta register now ne ko menene, za ka taɓa. To in za su tura mun saƙo a cikin email ɗina, sai in je in ɗauko. Zan ɗan yi verification ɗin ainihin email ɗina ne da abin da suke tambaya ta. To sai in shiga cikin Gmail ɗina kamar haka. Yauwa, zan jira su tura mun saƙon. Ba za su tura mun ba, ina ga sai dai a special. Suna tura shi a special ne update. Bara mu ga.
Yauwa, ina ga ko shine wannan. Yauwa, shine wannan nake tunani. Sai kai copy kamar haka, sai ka koma can misali, sai ka dawo, sai ka sa da ka ma shiga zai hau. Yauwa, to kun ga na yi setting Google Authenticator na kai tsaye. To abin da ake buƙata nan shine ya kasance wannan passphrase ɗin ka yi screenshot kamar haka, ko kuma kai copy ɗin shi. Sai ka fara yin screenshot ɗin wannan passphrase ɗin da suka baka, za ka yi screenshot kamar haka. Idan ka yi screenshot, to abin da ake buƙata nan shine ka taɓa copy nan gurin, copy. Ga nan na yi copy, daga sama za ku ga copy successful. To sai ka taɓa kuma next. Kana taɓa next, to abin da za ka yi na gaba shine wannan passphrase ɗin za ka je ka sa a cikin a nan, za ka yi register authenticator ɗinka a cikin wannan ɗin. To abin da za ka yi shine za ka taɓa inda aka rubuta adding ɗin nan. Bara in zana muku kuga inda an ka rubuta wannan abun, add code ɗin nan za ka taɓa. Kana taɓa shi kamar haka, zai buɗo ma fuska kamar haka, sai ka shiga inda aka rubuta scan or QR code. Shi wannan kamar misali in za ka yi scanning ne, wani ya turo ma, sai ka yi amfani da wannan. To amma mu za mu yi da amfani da enter a set of key ne misali. To nan abin da suke magana, account name, sunan da kake amfani da shi, bara mu sa Aminu Tech misali, za ka sa shi a nan. Suka ce key, to wannan abin da ka kwafo shi za ka sa a nan. Ya kasance wannan passphrase ɗin ka yi screenshot ɗin shi ka ajiye a email naka. Na yi bidiyon yadda ake ajiye hoto a email ko bidiyo ko music, to duk za ku iya sawa. To abu na gaba shine za ku taɓa inda aka rubuta add ɗin nan. Yauwa, idan kuka gani already ga nan sun bani lambobin da zan je in sa. Misali, bari in sa wa'innan in ga in bai ba za su canza wani. Yauwa, to kun ga yanzu na yi wannan ɗina kai tsaye. To yanzu bari in jarraba withdraw ku gani. Kun ga yanzu komi yayi normal yanda ake buƙata. To wannan account ɗin ba a yi verifying ɗin shi ba, amma idan za ka yi withdraw USDT ko ma me, ga nan za ka iya tura ma wani ko kuma ka yi receiving ko ka yi sending lafiya lau. Kun gani USDT, ban rubuta daidai ba, USD. Yau kun gani USD. Har misali dala zan tura ma wani account ɗin, zan iya amfani da nan gurin in shiga withdraw in tura mai. Ga deposit kuma, idan za ka ansa, kamar misali za a tura ma, sai ka taɓa deposit da sauransu. Kun ga yanda ake setting ɗin wannan abun. To in dai ya saitu, da ka taɓa za ka ga ya kawo ma fuska kamar haka. Zai kawo ma coins coins ne gaba ɗayansu in dai ya saitu. To sannan yanda ake amfani da shi wannan authenticator ɗin, idan sun turo ma bidiyo, idan sun turo ma code ɗin, to za ka danne ɗan yatsanka a sama, wayanka za ta yi vibrating, ta yi ƙara. To shine alamar yayi copy. To sai ka je kana shiga gurin da za ka sa shi, shi zai shiga da kanshi automatic ya haɗu ba tare da wani abu ba. Shi haka wannan abun yake. Sannan tsaro ne, duk wani transaction da za ka yi sai sun buƙace shi. Sannan kuɗi su fita ko su ka yi transfer haka daga wannan wallet ɗin zuwa wannan wallet ɗin kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. Nan abin da ban nuna muku ba shine yanzu misali idan kuka shiga cikin authenticator ɗin nan, to code ɗin da ka zo ka iske ba shi bane ba. Sai code ɗin da ya hito full kamar nan gurin, kamar wannan wanda yake a ciki, to shine wanda za ka yi amfani da shi. In dai ka zo ka iske code wanda ba shi bane ba, to gaskiya ba zai ba. In dai code ɗin yana rolling, in dai ba ƙarewa yayi ba ka ɗau wani, to gaskiya ba zai ba, ba shi bane ba, yayi disappear kai tsaye. Sannan sai P2P. Na yi bidiyo akan P2P. Idan za ka yi P2P za ka iya natsuwa, saboda wasu suna yin asara, suna yin release ba tare da an saka masu kuɗinsu ba cikin wallet. Sannan zan yi magana akan masu mining. Masu mining waɗanda za su saida Hamster ɗinsu a cikin pre market. To gaskiya za ku iya saida shi ya zo kuma ya fi yanda kuka saida shi tsada. Zai iya kuma ku saida shi ya zo bai kai yanda su kamfani za su siye ba a lokacin da za su yi listing kenan. To idan za ku yi wannan, na yi bidiyo akan yanda ake yin pre market ɗin nan, ko in ce black market. To za ka shiga kamar inda aka rubuta more haka. Bara in nuna muku inda aka rubuta more ɗin nan. To nan gurin za ka shiga. Bara mu ga. Kana shiga inda aka rubuta more, to abin da za ka yi na gaba shine inda aka rubuta pre market trading ɗin nan. To nan gurin za ka shiga. Kana shiga pre market trading, za ka ga waɗanda ke siye da masu saidawa. Nan masu saidawa ne, idan kana buƙata za ka iya siye Hamster ka ajiye, idan yayi tsada ka saida. Nan masu saidawa ne, kun ga ya kai 0.174 USDT duk guda ɗaya. To kun ga ba mu san yanayin da za su ɗauki shi coins ɗin ba a pre market. Ba mu san ko nawa za su ɗauke shi ba. To inda an san ko nawa za su ɗauke shi, kaga da kowa ya san ko me ya tara, kuma duk za su sa farashi kusan kala ɗaya. To ba wanda ya san yadda za a yi converting, ba ma wanda ya san profit per hour za a yi amfani da shi ko ainihin coins za su yi amfani da shi wajen yin listing ɗinsu.